Can muna ana ta dai sa'insa can da daddare, to ni na suma da daddare, sai da na farfaɗo sai ina cewa ya Hamid, sai ina cewa ya Hamid, ya Hamid. Sai Mujahid ya ce in ƙyale shi, sai ya ce kila shi ma to yana nan, to yana ji da nashi wahala. Sai na ƙara cewa, sai dai na ci gaba da cewa ya Hamid. To ya Ahmad yana kan jikina ne, to da yake ina da takalmi, to takalmi ya matsa mun, sai da na ture ya Ahmad na maida shi gefe na, sannan sai na iya cire takalmina. To ina kallon hannun hagu ne, sai na juya na kalli hannun dama, sai na ga fuskan ya Ahmad gashi nan yana kallo na, amma idanuwan shi sun zama farare, jini yana kwararowa ta bakin shi, fuskan shi jajazir. To na tuna daidai lokacin na ji ban taɓa jin tsoro irin wannan ba, saboda duk dauriyan da zan iya cewa muka nuna saboda wa'innan bayan Allah da suna cikin wannan barikin su ne ƙarfin gwiwan. Kuma da na ga tabbatar yanzu ya Ahmad an kashe shi, sai na ga bayan ni na kasa gane ya za a yi yanzu. Daman ba wai ba mutane, ba wai ba ni da tsoro ba ne, amma daman ganin su tare da ni ina ganin a'a akwai wa'innan tare da ni, to shi yake sa ni har ina ganin akwai wani abu da yake tare da ni wanda har zai iya kare ni. To daga lokacin sai na ga kawai sai na juya ma na kalli ɗayan ɓangaren, na daina kallon fuskan shi, sai na ƙara ci gaba da kiran ya Hamid, ya Hamid bai ansa ba. Haka nan aka zo aka kwashe mu, aka watsa mu cikin mota, sannan aka kai mu asibiti. Bayan an kai mu asibiti, shi ma bayan sun sauke mu, lokacin ban san yadda zan yi wannan ba, wato zan iya cewa na ji alamun rai na fita daga jikina, saboda lokacin na kasa motsi, jikina zafi kawai yake yi, kawai zafi ne, kamar zafin yana fita ta saman kai, kawai zafi nake ji, na kasa buɗe ido, na kasa yin komai. Ko da muka je bariki, ko da muka je asibiti, sai suka jajjawo mu suka watsa da mu. Sannan a daidai lokacin ma suka tsaya tsaya suka zazzagi mutane, sannan suka daddaki mutane. Sannan sai ina jin mun yi kusan awa ɗaya a cikin bariki kafin a cikin asibiti, kafin mu shiga cikin asibiti.
Ya Allah, na san dama akwai ko su wanda suke da ɗan ilimin abubuwa ka sun ce mana a daina tambayan Ali abubuwan da ya faru. In yayi magana a ji shi, amma kar a tambaye shi. Kuma har yanzu ba mu tambayan shi me ya faru, sai dai in ran da yake magana sai mu ji abin da ya faɗa kawai. Waɗansu abubuwan da yana retin yanzu ya ba da su da bayanin da ya wuce wanda ya bayar yanzu haka. Wato lokacin da idan ya ɗora yadda daga inda ya tsaya, da suka watsar da su a asibiti, ba a cikin asibitin da suna shiga a sarari suka samu suka watsar da su nan a cikin duhu, suka ce nan za ku mutu da yunwa da kishi. Shi Ahmad saboda kareraya hannuwansa da ƙafafuwansa da suka yi wurgar da shi kai suka ya tattare ne ma kansa da ya juya ya shige cikin ƙafafuwa haka, kamar ya dunkule haka, tun da duk hannuwan da ƙafafuwan duk sun kareraya haka dai kamar suke faɗi je suka ba da wurga mutane suke kawo. To sai a lokacin suka tafi abinsu, wata nasu ta zo za ta wuce, sai ta kamar ta ga alaman duhu kamar ko menene, ta matsa kusa ce menene, sai ba ta dan menene ma ba ta san menene ke kusa, sai ta ji kamar nishin mutane, ta ce mutane ne, sai Ali shi ya ansa mata.
Ta ce wasu wane ne? Sai ya gaya mata shi ne Ali, ya gwaɗi babansa. Sai zama bisa kuma za mu ce ko bisa hikimar Allah ce ya tsara cewa ita ce nas ɗin da ta karɓi haihuwansa. Don haihuwan Ali ya ɗan zo da tangarɗa haka, sai da aka kira wata ƙwararriyar mai karɓan haihuwa, tana likitan tana taimaka ma likita a lokacin. To sai ce shi ne Ali ɗan gidan Malam Ibrahim Arziki. Sai ce ai ni na ɗauki haihuwanka. To sai ta je ta sa aka zo da mota aka ɗauke su aka shiga da su. To bayan jimawa sai ga sojojin sun dawo, suka ce bai kamata su bar masu rai da rai ba. Su uku suna da rai a lokacin, da shi Ali da Mujahid da kuma Imam. To suka dawo, har ma sai da suka dan fafata da su ma'aikatan asibitin, har sai da suka sa barricade, suna cewa in bai kamata su bar su da rai ba, don za su ba da labarin abin da ainihin suka gani. To Ali kwan da yake kwanakin ma yake gama ne yake ce mana ainihin lokacin da aka yi su emergency, ya duba ya gani haka sai shiru, sai ga kafin nan ya yi mafarki cewa an kai su wani wuri an zubar da su, kuma tare da su akwai gawawwaki, amma ya ga ya fahimci gawawakin na brothers ne, sai dai bai san ko su waye ba. Amma lokacin da aka yi su aka zuba, sai ga exactly kamar yadda gani a mafarki, ya ga har da wannan inda aka rubuta emergency din ya gani a mafarki. To har ma sai ma nake ce musu ni ma fa akwai ban cika son ba da labarin mafarki ba ne. Na yi mafarki kafin wannan daidai PZ soja sun buɗe mana wuta kuma da ni a wurin. To an yi harbi amma sai na farka. To sai na damu cewa na ji harbi amma kuma ni na gani aka fuskanta amma kuma na farka. To sai nake cewa ainihin wurin ku ba checkpoint na soja, mai kawo soja na? To sai ba jima sai wannan abin ya auku, sai zama daidai wurin ku aka harbi Mahmud. To sannan kuma akwai wani mafarki da na yi wanda yake wannan tun da ya auku, akwai wanda bai auku ba, ina fatan ya auku. Shi shine na ga sojojin suna harbin juna. Ban gane a ina ne ba, amma na ga gine-ginen na da ɗan kyau, ko Abuja ne ko ina ne dai, har nake ce ma wani mu bar wurin nan, ga mutanen nan suna harbe-harbe tsakaninsu. To kuma daga baya sai na ji an ce wannan wanda yake an sa Brigadier General Umama ko Fabio Umama, wani suna ba ka daɗin baɗi, wanda shi ya rubuta rahoton cewa sun yaƙi ne kuma sun yi nasara. To an ce sun yi rigima da junansu an harbe shi, shi ne kwamandan na depot. Tun daga nan kuma aka ɗauki a ce a depot ɗin ba a sake jin ɗuriyansa ba, da yake suna ɓoye labari ɗin. To wannan kenan a taƙaice kenan. Na san shi Ali yana magana dai muka saurare shi ne, amma ba a ci mashi yayi saboda ya riƙa yana suma. Amma Imam ya ba ku bayani jiya ai ko? Jiya Imam ya yi magana? Bayana yaushe bai magana ba samsam? Okay. To eh yayi, amma Imam ya yi a Husainiya ko? Eh, to shikenan dai ya ba labari a Husainiya, domin su ukun nan su suna wurin. Kuma shi Ali shine condition ɗinsa ya fi tsanani, don sun farfasa kafa ɗin, har ma ta kai mai yana cire ƙashi yana wurgarwa. Har shi Mujahid na ce kar ka yadda ƙashin nan, shi kuma ya ce ai yana soka na ne, sai ya cire ƙashin abin nan jikinsa ya ɗauka ya wurgar. To da yake in suka daki mutum sai inda suka harbe sai su dinga kwankwatsawa har sai da suka kwankwatsa. To haka shi ma, to da shi da mujahidin sun dinga dukansu a kafafuwan da suka harbe su, amma shi Imam sai ya sa kafan da aka harba ƙasa.